Ai abun ma da zan ce a kai, wahala kawai ma muke sha.
Mun kai zuciya nesa fa, amma fa wallahi a duba halin da muke ciki. In ba haka ba fa, wallahi kowa ma ransa zai ɓaci a ƙasar nan, wallahi.
Wannan maganan wuta da ruwan nan ya jefa mutane a cikin halin ƙaƙani-ƙayi gaskiya.
Ba ruwa, ba wuta, ba kuɗin sayan fetur. Wannan ne batun da ke fitowa daga bakin talakawan Najeriya duk inda ka bi. Sunana Hafizu Ali daga kafar yada labarai ta Arewa Bridge Media, ABM. Yau kimanin kwanaki 8 da ɗauke wutar lantarki a wasu sassan arewacin Najeriya. Wannan lamari shi ya haifar da wannan hali da ake ciki, wadda mutane suke cikin halin ƙaƙani-ƙani. Ku biyo mu don jin yadda za mu tattauna da wasu daga cikin al'umma na jin wani hali wannan katsewar wutar lantarki ya haifar musu. Ku biyo mu.
Sunana Sale Salmanu. Gaskiya ai abun ma da zan ce a kai, wahala kawai ma muke sha. Sabida har ga Allah, yanzu a yanayin rayuwar da ake ciki, complete ɗinki ma in babu wuta ma ba zai yiwu ba. Kamar abun da ya shafi harkan teloli, irin fonis, mu masu yin ɗinki, yanzu kamar shekaran jiya ma, in taƙaice maka misali, na kai ƙarfe 7:30 a nan ina yin ɗinki, babu haske. Ina kirkir kirkir, amma na ina sai zare ɗinki ya tsinke. Ba dama yanda zan yi sa, sai na ɗan haska da waya, wayar ma babu caji ita ma, barantana in yi ɗinki da ita.
Sunana Usaini Isa, ina sana'an dukanci. Wannan maganan wuta da ruwan nan ya jefa mutane a cikin halin ƙaƙani-ƙayi gaskiya. Yanzu ka ga irin sana'an namun nan, akwai bel irin na shinkafa, dole sai da wuta za su zo su siya su huda shi a sa shi, da wuta yake aiki. Yanzu kuma ka ga ba wuta, yau sun kai wajen sati ba wanda ya zo ya siyi bel ko wani abu haka, duk da wuta ake yi.
To mu dai 'yan Najeriya muna cikin ƙuncin rayuwa. Rayuwa ta yi tsada, ana cikin wahalhalu na rayuwa, ga ba wuta, ga ba kuɗin sayen mai. Gaskiya muna cikin wani hali, muna roƙon shugabanninmu su kawo mana ɗauki a cikin yin wannan hali da muke ciki kafin mu zo mu ɗau mataki. Don wallahi mun kai zuciya nesa fa, amma fa wallahi a duba halin da muke ciki. In ba haka ba fa, wallahi kowa ma ransa zai ɓaci a ƙasar nan, wallahi.
Gaskiya an samu tsadar rayuwa saboda yanayin samun kayan aiki, kayan da za a samu a sarrafa shinkafa a sayar ma mutane, ya sa mutane sun shiga wahala sosai. Muna sayan kaya da tsada. Kwanakin baya, kafin a yi kwana, kafin a samu matsalar wuta, mun samu sauƙin kaya don an ce kaka ta yi, amma wannan karon gaskiya ba bambanci da damuna.
To, mu dai yanzu a halin da muke ciki a wannan ƙasa, ba ruwa, ba wuta, rayuwa ta zama wani iri. Almost a wuni mutum zai iya yin cajin 300 a rana, amma ba za ka samu naira 300 ba. Wannan wani irin rayuwa ne?
Kaɗan daga cikin al'umma da muka zanta da su kenan na halin da suka tsinci kansu tun bayan ɗauke wutar lantarki tsawon mako guda a wasu sassan arewacin Najeriya. Hafizu Ali daga nan Arewa Bridge Media, ABM.